Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa a wani sabon bidiyo namu a wannan tsari mai suna YouTube Solution Class. A bidiyon mu na yau, darasin da muka zo muku da shi shine yadda zaka gyara kowace irin matsalar reuse content ko kuma copyright. Reuse content da kuma copyright su ne abubuwan da suke hana kamfanin YouTube su karbi mutum a channel ɗinsa, in dai ba wasu dokoki kuma na daban ya karya musu bayan waɗannan ba. Amma su ne waɗanda suka fi taka rawar gani wajen hana karɓar channel ɗin mutum a YouTube. Ma'ana, idan ka tura, in dai akwai copyright ko kuma akwai reuse content, kamfanin YouTube ba za su karɓa ba. Musamman a wannan shekara ta 2022 suna yin wannan abu sosai. An tura channel da yawa da yawa, zaka ga ba sa karɓa. To, yadda zaka bi ka gyara waɗannan matsaloli, insha Allah a cikin wannan darasi za mu nuna muku yadda zaka yi wannan abu dalla dalla, yadda kowa zai fahimta, kuma yadda in dai kana da wannan matsalar, insha Allah zaka kawo maganinta idan ka kalli wannan bidiyo namu har ƙarshe. Saboda haka, cikin sauki kuma ba tare da bata lokaci ba, mu je mu fara bidiyon.
Hanya ta farko da za ka yi amfani da ita wajen gyara matsalar reuse content shine abin da ake kira appeal. Yadda za ka yi appeal shine za ka zo ka taɓa wannan abin nan ɗin naka, wannan logo ɗin channel ɗin taka, sai ka zo ka clicking a wannan gun da aka rubuta YouTube Studio, sai ka zaɓi browser da kake so ka yi amfani da ita, wanda zai bude maka wannan fuskar kamar haka. Sai ka zo ka wannan gurin na alamun monetization, sai kai clicking akan sa, inda kana yin clicking zaka ga ya baka wannan fuskar wacce take nuna cewa an dawo da channel ɗinka saboda ba a karɓe ta ba ta silar abin da ake kira reuse content. Saboda haka, hanya ta farko da zaka bi domin magance matsalar shi wannan reuse content din shine wannan appeal din, wanda ita ce dama ta gaba da kake da ita wanda zaka iya yi indai. Amma shi wannan appeal din yana da ka'idoji kamar haka. Ka'ida ta farko ita ce dole ka tabbatar da cewar content din da kake dora a channel ɗinka naka ne, ba na wani bane, baka ɗaukar aikin kowa, kawai naka ne kake yi, sai ka tura, kuma kamfanin YouTube bisa mistake sai suka samu matsala, ba su gane ba, ko kuma wani yayi kamanceceniya, content ɗinka yayi kamanceceniya da na wani, har ya zama da cewa kamfanin YouTube sun dawo da kai, amma kai channel ɗinka kayan ka kake ɗorawa, baka ɗora kayan wani. To, shine doka ta farko ta yin shi wannan appeal din. Saboda haka, kamar yadda kake gani, doka ta biyu kuma shine "Only choose this option if you haven't deleted any videos since your channel application was rejected." Abin da suke nufi a nan shine dole ne za su baka damar ka yi option, za ka zaɓi wannan option ɗin ne kawai. Damar da kake da ita shine idan baka goge wani bidiyo daga cikin bidiyoyin channel ɗinka ba tun daga lokacin da suka dawo da kai, ma'ana suka ƙi karɓar channel ɗinka, suka dawo da channel ɗinka. To, in ka tabbata baka goge channel ɗinka, baka goge bidiyon ka koda guda ɗaya ba kafin ka tura wannan appeal ɗin. In dai ka san ka goge bidiyo ko guda ɗaya ne bayan sun dawo da kai, to gaskiya ko da ka tura wannan appeal ɗin, ko duba ma, ko kallon ka ma ba za su dawo da shi. Saboda haka dole ne ka tabbatar baka goge komai ba. Haka zalika dole ne ka tabbatar ayyukanka naka ne. Waɗannan su ne dokoki biyu da dole ka yi amfani da su wajen yin wannan appeal ɗin kafin ka tura, kafin ka yi shi wannan appeal ɗin. Saboda haka, bayan ka tabbatar ka cika duka waɗannan dokoki na kamfanin YouTube da suke bukata dangane da wannan appeal ɗin, sai ka zo kai clicking a wannan gurin da aka rubuta appeal, sai kai clicking, wanda ga wannan card ɗin da suka nuno maka, ko kuma in ce wannan ɗan shafin da suka nuno maka, wanda a cikin sa yake cike da duka wasu bayanai da suka yi maka kafin da zaka fahimta kafin ka yi wannan appeal. Wanda gashi nan suna daɗa maimaita maka cewar idan ka yanke hukuncin cewar zaka a kamfanin YouTube sun yi mistake, saboda haka zaka tura wannan appeal din, to ka sake tabbatarwa da cewar channel ɗinka baka goge bidiyo ko guda ɗaya ba kafin ka tura, wanda wannan daɗa jaddada maka suke ka tabbatar kafin ka tura shi wannan apply.
Saboda ma'anar kalmar appeal tana nufin kamar korafi, kaga kuma ba za ka yi wa mutum korafi ba har sai ka tabbatar kana da abin da za ka yi masa korafin, ko kuma baka yi kuskuren da yake tunanin ka yi ba. Saboda haka idan kamfanin YouTube suka ga ka goge bidiyo, to sun san cewar dama ka san ka yi kuskuren da su ba za su karɓe ka ba. Amma idan ka tabbata baka da kuskure ko ɗaya, baka da wani bidiyo wanda ba naka ba wanda yake da matsala a channel ɗin, to kawai za ka iya ka zo ka kai wannan apply ɗin. Saboda haka wannan appeal ɗin, okay, appeal kai. Saboda haka wannan appeal ɗin na wanda ya san bai kuskure ba ne, bisa kuskure kamfanin YouTube suka ƙi karɓar channel ɗinsa, ba wai matsalarsa ba ce, ma'ana ba matsalar ɗin channel ɗinsa ba ce. Saboda haka wannan zaɓin na farko, dole sai kana da wannan matakin ne sannan za ka je ka kai appeal. In dai ka san ka goge bidiyo ko kuma channel ɗinka tana da matsala, to kada ma ka kuskura ka ce za ka je ka kai appeal, saboda in kai ma ba za su karɓa ba. Amma idan ka tabbata baka da matsala a channel ɗinka, to za ka iya zuwa kai appeal, baka da matsala.
Sai dokoki gashi nan kamar yadda kake gani, ko kuma tsare-tsaren da zaka bi kafin ka tura wannan apply din, wanda abu na farko shine zaka yi creating na video na shi wannan appeal din naka na kanka. Misali, zaka yi video, a cikin bidiyon zaka yi masa bayani akan dalilin da yasa ka yi wannan appeal din, ko kuma kake tunanin cewar su kamfanin YouTube din sun yi mistake din.
Wanda hakan ne zai tabbatar musu da cewar ka bi duk wasu dokokinsu wajen a gudanar da channel ɗinka da kuma haɗa bidiyoyinka. Sai dai abu na gaba da suke bukata shine dole ka yi bidiyon ka a yaren da yake supported language, wanda mu a nan supported language da muke iya ji ko kuma muke iya yi shine Turanci, wanda za ka yi bidiyon ka ne da Turanci. Sannan kuma ba sa so ya yi ƙasa da minti 5, saboda haka kada ka yi bidiyon, okay, ba sa so bidiyon ya yi sama da minti 5, saboda haka kada ka yi bidiyon ya haura minti 5.
Sannan kuma abu na gaba da suke bukata shine yayin da kai creating ɗin bidiyon, a sakan 30 ɗin farko na shi wannan bidiyon da kai na minti 5, dole ne ka nuna URL ko kuma in ce link na channel ɗin taka a cikin bidiyon. Dole ne ka nuna shi don su tabbatar da cewar channel ɗinka ce. Haka zalika kuma dole ne a bidiyon naka ka musu cikakken bayani, ma'ana waɗanda za su duba bidiyon naka dole ka musu cikakken bayani yadda za su fahimci cewar eh, kuskure suka yi wajen ƙin karɓar channel ɗinka, ba wai kai ne kake da laifi suka ƙi karɓar channel ɗinka ba. Dole ne ka kawo hujjoji da dalilai da za su gamsar da su, su tabbatar da cewar wannan abu naka da ka turo na appeal akan gaskiya kake.
Saboda haka wani zai yi tunani akan cewar ai ba zan iya yin Turancin da kamfanin YouTube za su fahimta ko kuma robot na kamfanin YouTube za su fahimta ba. To abin da muke so ka gane shine shi Turanci kawai Turanci ne, ko da Turancin Najeriya ne ko na India ko na America ko ma na ina ne ko ma wani irin Turanci ne, kawai in dai ka iya kawai ka yi musu. Idan kuma baka iya ba, za ka iya samun wani ko biyan sa ne ka yi yayi maka Turanci a ciki, yayi maka bayanin komai da komai, okay, yayi musu bayanin komai da komai yadda za su fahimta, yadda idan aka tura kamfanin YouTube din za su fahimci abin kuma za su fahimci dalilin da yasa kake tunanin cewar mistake suka yi wajen kin karɓar channel ɗinka. Haka zalika kuma za ka iya haɗa musu da subtitle, a ma'ana subtitle na Turanci, ta yadda idan ba su fahimci bayanin naka ba daga bakinka, to za su fahimta ta daga rubutun da kai wajen yin subtitle. Saboda haka idan ka gama creating ɗin bidiyon ka, ka gama haɗa komai da komai, zaka tura musu, su kuma za su yi review na wannan bidiyon. Za su gama komai da komai a cikin kwana 14, wanda kuma mafi akasari ma ba a fiye yin kwana 14 ba, baya wuce kwana 2, kwana 3, kwana 4 zuwa dai sati ɗaya shine daɗewarsa, zaka ga sun dawo maka da decision na abin da suka yanke. Wani ma kuma zaka ga cikin 24 hours kawai suke duba sai su dawo da mutum. Ya danganta dai da yanayin yadda kai bidiyon naka, na yanayin tabbatar abun ko kuma rashin tabbatarsa, wanda idan abin ya tabbata a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci za su duba su dawo maka da shi. Idan kuma akwai abubuwa da yawa waɗanda ba su gane ba, shine zai ɗan ɗauki lokaci da yawa kafin su fahimci abin da kake nufi a bidiyon naka, su turo maka da abin da suka yanke. Saboda haka yadda zaka haɗa bidiyon shine kamar yadda kake gani. Ni gashi nan misali yanzu ina muku misali, zaka zo ka samu guri ka dan haɗa background haka wanda zaka fito a cikin bidiyon ka yi bayani. Gashi nan kamar yadda kuke gani, ni ma yanzu ina bayani. To zaka yi bayani akan abubuwan da kake yi. Sannan kuma a cikin bidiyon abin da suke bukata shine suna buƙatar ka nuna musu, ma'ana ka yi bayani akan dalilan da yasa kake tunanin ita wannan channel din taka ta bi duka wasu dokokin su, kawai bisa mistake ne suka ki karɓar ita wannan channel din. Abin da zaka fara yin bayani kenan. Sannan abu na biyu shine zaka kawo musu dalili da zai tabbatar musu da hakan, wanda kuma wannan dalili ya hada da yadda kake editing din bidiyon ka, yadda kake creating din bidiyon ka, sannan wannan irin bidiyo kake kirkira, sannan kuma yaya kake hada shi wannan bidiyon da kayan aikin da kake amfani da shi wajen hada wannan bidiyon, kamar irin in kyamara ce ta wayar ka, in ma kyamara ce haka normal kake amfani da ita, duka zaka dan nuna musu da dan abubuwa dai waɗanda suke na kayan aikin ka zaka dan nuna musu, sannan ka dan musu samfurin bidiyo yanda ake hada shi wannan, ko kuma in ce yadda kake editing din shi wannan aikin naka da yadda kake hada shi. Wanda idan ka gama kammala wannan bidiyon complete gaba ɗaya, sai ka zo ka dora shi akan channel din taka, wanda idan ka tashi dorawa zaka saka shi akan unlisted. Saboda idan ka zo dora bidiyo zaka ga zaɓuka guda uku. Zaɓi na farko shine zaka ga zaka sake a public yanda kowa zai gani a duniya, duk wanda ya nemi channel ɗinka zai ga wannan bidiyon. Haka zalika kuma zaka iya dora shi akan unlisted, wanda unlisted shine ba wanda zai gani sai wanda ka baiwa link. Sannan zaka iya saka a private, wanda shi kuma private kawai yana nufin babu ma wanda zai kalli wannan bidiyon sai kai kadai da ka dora kayanka. Saboda haka zaka saka shi a unlisted. Idan ka saka shi a unlisted, sannan sai ka dawo ga wannan yar akwatin, gashi nan kamar yadda kake ganin ta, sai ka zo ka saka bidiyon a ciki, sai ka zo ka saka bidiyon a ciki. Sannan a description na bidiyon sai ka saka link din channel ɗinka, wanda duka ta wannan hanya za su duba komai da komai. Ma'ana idan suka duba bidiyon naka, za su shiga link din channel ɗin taka su je su duba su tabbatar da abin da ka faɗa gaskiya ne. Daga nan kuma za su yanke decision ɗin da za su yanke. Idan abin ka ya tabbata, za ka ga channel ɗinka sun karɓe ta cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Wanda kuma idan abin da ka tura musu ba haka bane, za ka ga sun dawo da ita, sun nuna maka cewa ba za su karɓi wannan channel ɗin ba. Amma in dai channel ɗinka ba matsala, baka da wata matsala, insha Allah kawai za su karɓi channel ɗinka. Sai dai in dai kaga sun dawo maka da ita, to gaskiya wannan abin da ka tura musu ba haka bane, ko kuma akwai wasu dalili da zai sa su ba su yarda da wannan abin ba ko kuma ba su gamsu da shi ba. Saboda haka sai su dawo maka da shi da cewar su wannan abu bai tabbata ba, saboda haka ba za su karɓi channel ɗinka ba. Amma dai wannan hanyar hanya ce wacce insha Allah in dai channel ɗinka ba ta da matsala, to za su karɓe ka Ba tare da sun bata maka lokaci ba. Wanda misali, kamar yadda kake gani, idan ka ɗauko link ɗin channel ɗin, sai ka zo kai clicking akan wannan yar akwati, inda kawai kana yin clicking sai ka zo kai pasting na shi wannan link ɗin. Misali, gashi nan kamar yadda kake gani, kawai sai ka zo ka kai clicking a wannan gurin da aka rubuta submit. Amma wannan bidiyon, kasancewar kawai link ɗin ɗauko shi muka, ba wai aikin zamu yi ba, to zaka ga suna ce maka "Video is not unlisted", ma'ana shi wannan bidiyon ba a sa unlisted ba. Saboda haka idan baka sa unlisted ba ma, ba za su karba ba. To wannan dai mu dai misali muka yi da shi. Gashi nan kamar yadda kake gani, kawai sai ka zo kai clicking a wannan gurin da aka rubuta submit, wanda daga nan kawai zai tafi. Shikenan, kamfanin YouTube za su yi review na shi wannan bidiyon da ka tura musu. Idan ya tabbata, kawai zaka ga sun karbi channel ɗinka. Sai kuma bayani akan matsala ta gaba dangane da yadda zaka gyara, ko kuma in ce sai kuma bayani akan hanya ta gaba dangane da yadda zaka gyara shi wannan reuse content din, wanda shi kuma wannan abu ne wanda ya shafi bidiyo. Ka ɗauka a cikin waɗannan bidiyoyin akwai bidiyon da kake zargi zai baka ko kuma ya baka matsala. Saboda haka kaga baka da damar da zaka je ka yi wancan appeal din da muka nuna. To hanya ta gaba da zaka bi shine, shi wannan bidiyon akwai hanyar da ake bi sai a yi editing ɗinsa. Misali, ka ɗauka wannan bidiyon shine bidiyon da ya bamu matsala a channel ɗin har kamfanin YouTube suka ki karɓa. To zamu zo mu shiga wannan yar alamar, bari mu nuna muku ita. Zamu zo mu shiga wannan yar alamar ta setting ɗin nan, ga tana anan, sai mu clicking akan ta. Inda muna yin clicking za ta nuno mana wannan fuskar. Sai mu zo wannan dan alamar bidiyon shi ma sai mu clicking akan sa. Inda muna yin clicking, gashi nan zai kawo mana bidiyon complete ɗinsa. Gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan shine bidiyon complete ɗinsa, gashi nan. Sai ka zo ka anan, zaka ga sun baka damammaki, ga sunan kala kala. Dama ta farko shine trimming. Zaka iya ka zo ka kai trimming din shi wannan bidiyon. Yadda zaka yi trimming din kuma shine, ko kuma bari mu fara yi muku bayani akan damammakin gaba daya. Dama ta farko ita ce trimming. Dama na biyu kuma shine wannan blur din, wanda blur, abin da ake nufi da blur anan shine kamar wannan dishi-dishin da ake sakawa a fuskar bidiyo. Ma'ana idan akwai wata matsala a bidiyon, ko kuma bidiyon ne a kamfanin YouTube suka gane cewar ba naka bane, to kana so ka rufe shi ma ya zamana cewa ba za ma a gane wannan bidiyo bane, to zaka iya amfani da wannan blur din, wanda idan ka saka, duka dai zamu nuna muku yadda ake sakawa. To idan ka saka, zaka ga bidiyon ma ya bace, ya koma kawai wannan dishi dishin, ta yadda kamfanin YouTube din za su fahimci cewar kamar ko ka sauya bidiyon ne, ko kuma ka riga da ka canja shi, ya tashi daga asalin bidiyon wasu ya dawo mallakin ka. Sai kuma hanya ta gaba, wanda shine audio, wanda za a baka dama ka iyo adding din sound. Idan sauti ne ya hana ko kuma ya saka maka copyright ko reuse content a channel din taka, to zaka iya amfani da wannan damar wajen ka je ka iyo adding din audio. Wanda su ne da waɗannan hanyoyi guda uku su ne important hanyoyi da zaka bi wajen yin editing din bidiyon ka domin kamfanin YouTube su karɓe ka idan ka tura apply nan. Saboda haka idan wani part ne a bidiyon, wani side ne a bidiyon kake tunanin cewa ya baka matsala, to zaka iya yin amfani da wannan trim din. Misali, zaka zo kan wannan alamar plus din, sai ka clicking akai. Inda kana yin clicking, zaka ga wasu alamomi a nan ƙasa, ga sunan, ga cancel, ga review, ga split. So zaka zo ka zaɓi daidai inda kake so ka yi splitting ko kuma ka yanke. Idan splitting ne, misali yanzu mun zo ma haka, mun zo mun zaɓi inda muke so mu yi splitting, kawai za mu zo mu yi clicking akan split, wanda kamar yadda kuke gani, gashi nan yayi splitting, ya datsa mana gun. To za mu zo mu saita iya inda muke so mu cire. Misali, duk inda wannan bakin yake misali, to shine adadin gurin da muke so mu cire a bidiyon mu. To gashi yanzu misali, ku ɗauka mun zaɓa haka muke so. Misali, kamar yadda kuke gani yanzu, wannan gurin shine gurin da muka zaɓa muke so mu yi splitting. Saboda haka abu na gaba da za mu yi shine za mu zo mu danna wannan clear din. Ma'ana mun zaɓi gurin da muke so mu yi splitting, za mu danna wannan clear din. Ko kuma idan wani gurin ka je ka daɗa zaɓa, misali zaka zo ka daɗa yin splitting haka, to shi ma zaka, saboda haka kaga zaka samu damar da zaka datsi duk inda kake so ka yanke. Misali, yanzu waɗannan su ne guraren da muke so mu yanke a wannan bidiyon. Mun zaɓi guraren da muke so mu yanke. Saboda haka sai mu zo mu danna wannan clear din kawai haka, wanda kaga yanzu shikenan mun yanke daidai gurin da muke so mu yanke. Wanda idan ka gama yankewa shikenan. Idan kuma baka gama ba, zaka iya zuwa ka daɗa danna wannan abin nan din, zaka iya zuwa ka daɗa dannawa, sai kai splitting kamar haka. Idan kai splitting, sai ka daɗa zaɓa, sai kuma ka zo misali kamar haka, yanzu zaka yi review. To idan kai review shikenan, wannan gurin shine gurin da zai fita a wanda idan kai saving kenan, shikenan iya gurin ya fita, kai trimming dinsa. To kaga kawai sai ka zo kai saving. To amma dole sai ka danna wannan review din ne sannan zaka zo ka kai saving din abin nan, project din gaba daya, saboda idan baka danna wannan review din ba, ba za su baka dama kai saving din ba. Misali, yanzu mu gashi nan mun yi discard. Zaka zo ka danna wannan alamar. Idan ka danna, sai ka zo ka danna split. Idan kai, sai ka zo ka zaɓi daidai inda kake so ka yi splitting, sai kai clearing. Idan ka gama gaba ɗaya, to idan ka zo ka wannan review din zaka danna, zai baka dama ka je kai saving. Shikenan, sai kai saving project ɗinka. To shine dai hanyar da ake bi a yi deleting, ko kuma in ce a yi trimming na iya inda ake so a yanke a cikin shi wannan bidiyon. Sai hanya ta gaba kuma da zaka yi amfani da ita shine wannan blur din, wanda shi kuma za a baka dama. Misali, kamar yadda kuke gani, wannan bidiyon ba shi da relating da wani abu da za a yi blur, saboda kawai iya hoto ne akai. Saboda haka gashi nan sun saka gurin da za a yi blur din yayi ya yi baki, saboda haka ba damar a yi wannan. Wanda misali dai kawai bari na kawo wannan bidiyon misali, sai ne muku misali da shi, tunda shi zai ba da dama a yi wannan, a saka wannan blur din. Saboda haka yanzu zaka zo kanan, gashi nan blur din sun baka zaɓi guda biyu, akwai face blur, sannan kuma akwai custom blur. Saboda haka sai ka saka wannan custom blur din, gashi nan kamar yadda kake gani. Kaga to sun baka damar shi wannan blur din, gashi nan, sai ka dama shi yadda kake so, ta yadda idan ka dama shi kamar yadda kake gani zai cika fuskar bidiyon gaba ɗaya, zai ɓoye bidiyon ta yadda ko da an buɗe shi ba za a ga menene yake ciki ba. Saboda haka idan bidiyon ne ko kuma hotunan da suke cikin bidiyon ne suka jaza maka reuse content ko kuma copyright a bidiyon ka, to kaga kawai ta wannan hanyar idan kai zai zama da cewa an rufe bidiyon ma gaba ɗaya, ta yadda kamfanin YouTube za su cire copyright ɗin, saboda babu bidiyon da ya janyo wannan copyright ɗin, an riga da an rufe shi, yanzu ba a ganin sa. Wanda bayan ka kammala, abu na gaba da zaka yi, sai ka zo ka danna wannan save ɗin, wanda idan ka danna wannan save ɗin shikenan zai je yayi searching. Daga yayi searching zuwa wani lokaci kamfanin YouTube za su yi review, sai su ɗora wannan blur ɗin akan bidiyon ka gaba ɗaya. Misali, shi wannan blur ɗin ta inda amfanin sa yafi wannan trimming ɗin shine shi idan ka yi amfani da shi, watch hours ɗinka ba zai ragu ba, haka zalika duk wani abu da ya shafi bidiyon ka ba zai ragu ba. Amma shi wancan trim ɗin idan kai daidai inda ka goge, dole watch hours ɗin zai sauka, duk da ba wai zai sauka gaba ɗaya ba ne, iya inda ka goge ko kuma inda ka cire ko kai trimming ko kai splitting, iya nan ne zai sauka. Shi kuma wannan blur ɗin kawai ba wani watch hours ɗinka da zai sauka, kawai dai zai rufe bidiyon ne ta yadda ba za a ga komai da yake cikin bidiyon ba. Idan kuma abin da ya shafi sound ne ya jaza maka wannan copyright ɗin ko kuma wannan reuse content ɗin, to zaka zo ka shiga wannan audio ɗin, sai kai clicking akan sa kamar haka. Inda kana yin clicking shi ma zai ɗan yi searching, sannan zai watso maka fuskar da zaka zaɓi audios ɗin da kake so ka ɗora ka yi replacing da su akan wancan audio ɗin da ya sa maka copyright a channel ɗinka ko kuma reuse content. Wanda kamar yadda kake gani, in kai clicking a kansa zai baka dama, gashi nan dukkan audio ɗin da kawo zaka iya play ɗinsa. Haka zalika kuma zaka iya, misali, zaka iya play ɗinsa kamar haka, sannan kuma zaka iya ka zo kai adding ɗinsa idan ka ji yayi maka ko kuma yana yawan da zai cike maka wannan gun. Misali, zaka zo kai clicking a kansa haka, wannan gurin da aka rubuta add zaka yi clicking. Inda kana yin clicking, gashi nan kamar yadda kake gani, zaka ga sautin ya hau. To zaka iya ganin sautin bai hau gaba ɗaya ba ko kuma yayi kaɗan. To zaka iya amfani da hannunka wajen ɗama shi yanda kake so ko kuma ka rage shi daidai inda kake so ya tsaya. Zaka iya dai saita shi daidai inda kake so kawai ya kasance. Saboda haka idan ka gama sa sautin ka gaba ɗaya, kawai sai ka zo kai play ɗinsa, zaka ga ya hau kan gaba ɗaya waƙar. Kaga kenan idan sauti ne ya jaza maka matsalar, kawai wannan sautin da ka ɗora zai replacing na shi wannan sautin da ya jaza maka wannan matsalar a channel. Haka zalika idan wani yanki ne na bidiyon ya baka matsala, zaka iya zuwa kai amfani da wannan trim din ka cire shi. Idan kuma gaba ɗaya bidiyon ne baka matsala, zaka iya amfani da wannan blur din ka yi replacing na fuskar bidiyon gaba ɗaya ma a daina ganin sa, ko kuma ka yi replacing ɗinsa da wannan audio din idan ya zama audio ne da kuma bidiyo din duka suka baka matsala, ko kuma wata waƙa ka ɗora aka saka maka copyright. To zaka iya amfani da waɗannan damammakin guda biyu ko zuwa uku, ka yi amfani da su wajen kawar da duka wata matsala ta reuse content ko kuma copyright a bidiyon ka. Wanda bayan ka kammala aikin ka, ga wannan gurin da aka rubuta saving, kawai zaka zo ki clicking a kansa. Inda kana yin clicking zaka ga sun baka dama, sai ka danna wannan save din. Daga nan shikenan zai fara review. Kamfanin YouTube za su dan yi review na wani lokaci, daga nan za su gyara maka bidiyon ka a yadda kai editing ɗinsa, ma'ana zai sauya daga asalin yadda yake a da zuwa asalin yadda kake so ka gan shi. Wanda gashi kamar yadda kake gani a jikin bidiyon an rubuta processing, wanda yana processing ne zuwa lokacin da zai kammala. Yana kammalawa shikenan zaka ga idan da copyright ma an cire shi, idan kuma reuse content ne akan sa, yanzu bidiyon ya tashi daga reuse content ya koma mallakin ka kuma mallakin bidiyon channel ɗinka.
Sai kuma hanya ta ƙarshe da za ka yi amfani da ita, wadda ita kawai bayani za mu muku yadda ake yin ta. Hanyar ita ce, misali, za ka ga mutum ya tura wa kamfanin YouTube channel ɗinsa, amma sai ka ga sun ƙi karɓa, sun ce masa reuse content. Zai zo ya yi duk abin da zai yi na irin appeal kamar yadda muka nuna yadda za ka yi appeal, sannan kuma da yadda zai je shi ya yi wannan editing ɗin da waye-waye, sai ka ga kamfanin YouTube sun ƙi karɓa saboda channel ɗin tasa matsalar ta yi yawa, ta kai matakin da kamfanin YouTube ba za su iya karɓanta a wannan hali ba, saboda suna tunanin ko da sun karɓa zuwa zai ci gaba da ebo ayyukan mutane na ɗorawa a channel ɗinsa, saboda aikinsa ne kawai ya dinga ebo ayyukan mutane yana ɗorawa. Ita wannan hanyar da zamu nuna muku dole ita ce mafita ga duk wanda ya faɗa irin wannan matsalar da muka gaya na kamfanin YouTube su ƙi karɓar channel ɗinka, kai duk wani abu da za ka yi na gyara ko na waye, amma su ƙi karɓar channel ɗinka. To in dai ka faɗa irin wannan matsalar, wannan hanyar da zamu nuna muku, duk da dai za ku ga kamar ta ɗan muku tsauri, amma ita ce mafita. Idan ba haka ba, dole sai dai ka haƙura da channel ɗin, domin kamfanin YouTube ko me za ka yi ba za su karɓe ka ba. To wannan hanya kuwa ita ce, misali, da farko abin da za ka fara yi shine za ka goge duka videos ɗin da suke cikin channel ɗin. In dai har ka musu waɗancan gyare-gyaren na copyright da yadda za ka gyara matsalar reuse content, ka yi appeal, ka yi komai, sun ƙi karɓa, da fari za ka goge duka videos ɗin da suke cikin channel ɗin.
Na san wani zai ce, "Ya za na goge bidiyoyi na kuma aiki na ya dawo baya?" Tabbas za ka goge bidiyoyinka kuma aikin ka zai dawo baya, amma wata yadda dabara za mu koya maka wacce idan ka dawo yin aikin, insha Allah ba za ka samu matsala ba, kuma a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci za ka kai matakin da kake bukata. Amma dole sai ka yi sadaukarwa, wanda sadaukarwar da za ka yi ba ta komai ba ce face kuɗi. Duk da ba wani kuɗi za ka dinga sawa mai yawa ba, kuma ba dole ka ɗauko kuɗin lokaci guda ba. Wannan hanyar da za mu nuna maka, kawai za ka yi amfani da kuɗi ne ko ya ne, ma'ana ɗan abin da kake samu ka yi amfani da shi wajen daɗa gina channel ɗinka ta dawo ta gina legally, ta gina akan hanyar da kamfanin YouTube suka yarda da ita kuma suke so. Da fara abin da zaka shine zaka nemi content naka na kanka wanda kai kake kirkira, ba wai zuwa kake ka ebo kayan mutane ka zo ka sa ba. Idan ka nemi wannan content din, abin da ake nufi da content shine kawai abin da kake da basira a kansa, kake da fahimta a kansa, shi ake kira content. Idan ka nemi irin wannan, ya zama na cewa ka nema abin da kai kake da kwarewa a kansa, sai ka zo ka fara yi kana dora a channel ɗinka. Na san mabiyanka kasancewar sun ga kai din ne dai still, ko da a ce ka sauya abu, amma dai wannan abin yanzu shine abin da kake kan yi, kuma shine abin da zaka ci gaba da yi har zuwa lokacin da channel ɗinka za ta kai matakin da kake bukata. Mabiyanka kasancewar sun ga kai ne mai wannan channel ɗin, za ka ga a cikin su za ga akwai masu son wannan sabon aikin naka da kake kira. To idan ka zo ka fara ɗorawa, za ka ga kana ɗan samun views daidai misali, ko da a ce baka samun views daidai da yadda kake samu a da idan kana ebo kayan mutane, zaka ga dai kana dan samun views. To wannan views din da kake samu zaka yi amfani da shi wajen kaga zaka ke samun watch hours ko yaya ne. To dabara ta gaba da zaka bi ita ce, idan ka kirkira aiki complete, ka tabbatar ka hada shi ya cika aiki normal wanda zaka iya a saving ɗinsa ka je ka dora a channel ɗinka. To kafin ka yi saving ɗin akwai buƙatar, ko kuma bayan ka yi saving ɗin ka zo ka sake hada shi, zaka zo ka yi duplicating ɗin aikin. Idan ka yi duplicating ɗinsa, ka ja shi ya kai zuwa tsawon awa ɗaya. Yayin da ka zo ka ɗora wannan bidiyon a channel ɗinka, mabiyanka za su zo su kalli wannan aikin, kuma za su kalli iya daidai inda ka ɗora ne, ma'ana iya inda aikin ka ya tsaya. Idan suka ga ya wuce, za su daina kalla. To kaga ka samu views dai na adadin wannan asalin aikin naka. To wannan views ɗin da kake samu na asalin aikin naka, kaga yana nan daban, zai tara maka watch hours ɗinsa daban. To akwai wannan manhajar da zamu nuna muku yanzu, ko kuma ga link ɗin na a description kamar yadda kuka sani, ga kuma link nan na yadda zaka kalli yadda ake amfani da wannan manhajar, shine yadda ake sayan watch hours, yadda zaka sayi watch hours. To amma yanzu kamfanin YouTube idan ka sayi watch hours kai tsaye ka je ka dora a bidiyoyinka, suna ganowa kuma suna iya suke karɓar channel ɗin mutum. To zaka yi amfani da wannan damar wajen ka je ka sayi watch hours, tunda bidiyon naka ne kai ka haɗa shi, amma ka yi duplicating ɗinsa ya zama da yawa, ya zama na tsawon awoyi, ta yadda in kamfanin YouTube suka zo suka duba kawai za su ga ai bidiyon ka ne, kai ne ka haɗa shi. Saboda haka suna fara review ma za su wuce su je su review akan wani. To kaga za ka yi duplicating ɗinsa na tsawon wannan awa ɗin, ko awa 2 ko awa ɗaya dai. Awa ɗaya ma dama shine sai ka je ka sayi watch hours ɗinka da shi, wanda ga bidiyon yadda ake sayan watch hours ɗin nan ko a description ko kuma a comment na farko na shi wannan bidiyon. Idan ka shiga za ka ga wannan yadda ake sayarwa. To kaga kenan kuma wannan watch hours ɗin za ka iya saya daga na ₦400 zuwa na ₦500. Kaga duk lokacin da ka samu ɗan wani ɗan kuɗin ka, za ka iya zuwa ka je ka sa a cikin wannan platform ɗin. Duk lokacin da ka samu dama kawai ka je ka saya ko da guda 200 ne ko watch hours 300. Kaga cikin ɗan ƙanƙanin lokaci wannan zai taimaka maka, ga views ɗin da kake samu daga mutanenka, sannan ga wannan sayan watch hours ɗin da kake lokaci bayan lokaci. Zaka ga da haka da haka, saboda ba lokaci guda kai ba, ko da a ce ka haɗa watch hours ɗinka ta wannan hanyar kawai kana tura, kamfanin YouTube za su karɓe ka, saboda za su yi expecting ɗin cewar aiki kake yi, kuma aikin gashi naka ne, ba na kowa bane, ba content ɗin wani aikin ka, kai ne kake kirkira. Kaga hakan zai taimaka maka wajen kana tura apply kamfanin YouTube su karɓe ka, wanda kaga wannan ita ma hanya ce, duk da dai na san wasu za su ce ta yi musu tsauri, amma kuma in dai ka tsaya ka nutsu ka bi ta a hakan, zaka ga hanya ce mai sauki, saboda ba wai dole sai ka tara kuɗi lokaci guda ka zo ka sa ba. Zaka iya sa 500, 800, 1000, duk dai yanda ka ga dama zaka iya zuwa ka sa ka sayi watch hours na adadin, tunda yanzu sun dawo da watch hours din minimum ɗinsa zaka iya sayan har guda 100, guda 100 kuma ₦400 ne. Kaga zaka iya dinga sawa ko da a sati ne ka dinga sayan ko da na ₦800 ne haka, ko duk sati 2 ka dinga sayan na ₦800, ma'ana awa 200. To kaga hakan zai taimaka maka wajen awoyinka su dinga bunƙasa, bidiyon ka ya dinga bunƙasa, kuma kasancewar kana sayan wannan watch hours din kana samun views a cikin bidiyon, kamfanin YouTube za su ke ɗaukar wannan aikin naka, tunda content ne wanda naka ne kai kaɗai, wanda naka ne kai kake yin sa kake ɗora a channel ɗinka. YouTube za su ɗau wannan su je su kai can a duk inda ake neman irin waɗannan bidiyoyin domin a kalla, kuma hakan zai taimaka maka sosai wajen bunƙasar algorithm na channel ɗinka, kamar yadda za mu yi muku bayani a cikin wannan tsari namu mai suna YouTube Solution Class dangane da algorithm da kuma YouTube SEO. Saboda haka kaga waɗannan hanyoyi guda uku da muka kawo a cikin wannan bidiyo za su taimaka maka sosai wajen ka gyara matsalar reuse content kowace iri ce, ko kuma matsalar copyright kowace iri ce. Za ka iya amfani da wannan damar wajen ka gyara ta, wanda insha Allah za ka ga komai da komai ya tafi successful a channel ɗinka da kuma ayyukanka da kake ɗorawa a channel ɗin taka. To duka duka dai wannan shine bayanin da za mu yi muku akan yadda za ka gyara wannan matsala ta reuse content da take addabar mutane, ko kuma in ce take addabar YouTubers a harkar su ta YouTube, wanda insha Allah in ka bi waɗannan procedures ɗin guda uku da muka koyar a cikin wannan bidiyo, to insha Allah za ka yi nasara a harkar ka ta YouTube.
Wanda harkar YouTube, kamar yadda nake jaddada muku a koda yaushe, ba wai harka ce wacce kawai zaka shigo ka ce ba za ka sha wahala ba. Dole sai ka sha wahala kuma sai ka yi haƙuri, wanda kuma idan ka kai matakin da kake buƙata, insha Allah za ka yi mamaki sosai sosai, za ka yi mamakin samun kuɗin da zaka dinga yi a cikin wannan harka, musamman a ce harkar ka ta gina akan abu ɗaya da kake yi, kake ƙirƙira a channel ɗinka, mutane suke bibiyar ka kuma suke kalla. Kuma harkar YouTube harka ce wacce idan ka gina ta zai zama na cewa ko da yaushe girma take kuma samun ka karuwa yake har abada. Saboda haka ko da yaushe zai zama na cewa samun kuɗin ka yana karuwa a YouTube in dai ka gina ta kuma kake aiki ko da yaushe kake ɗora. Ma'ana dai abin da nake nufi shine ba kai ba, hatta 'ya'yanka ma za su iya gada, za ka iya koya musu abin da kake yi a channel ɗinka kana ɗora, wanda ko nan gaba su ma za su iya su zo suna yi kuma suna ɗora ɗin, suna samun kuɗi ta hanyar ita wannan channel ɗin. Saboda haka gina channel, gina YouTube channel musamman a nan Najeriya shine zan iya cewa kamar ma abin da zai zama kamar gatanka, saboda yanzu Najeriya ta kai matakin da yawo ma ba a so ka dinga yawan yi saboda halin da muke ciki. Amma idan ka gina YouTube channel ɗinka, zai zama na cewa a gidanka ko kuma ko a ina kake ma za ka iya kake aikin ka kana ɗora, saboda abu ne na ilimi, shi kuma ilimi ba a ƙwace shi. Kaga idan ka gina kenan baka buƙatar sai ka samu wani guri na daban ko dole sai abu kaza ko abu kaza zan yi. Kawai abu ne wanda ko ina ka je ka zaka iya neman guri ka zauna ka yi kayanka. Saboda haka yana da muhimmanci sosai ku tsaya ku gina harkar ku ta YouTube, domin wallahi ita ce za ta zame muku gata nan gaba, za ku ji daɗin ta insha Allah.